Riƙa shi. Har yanzu dai ana tattauna batu akan tonon asirin da za yi a TikTok na fitar da bidiyon sanannun mutane a manhaja. Kamar yadda kuka san dai, a cikin satin nan ne rahotanni suka cika kafofin sada zumunta akan wannan matashiyar mai suna Hafsat Baby yar TikTok, wanda bidiyon ta bulla sanadiyar cin amana da ta ce an yi mata. Sai dai a sanadiyar bullar bidiyon nata, wasu 'yan TikTok, musamman su Murja Hassan Makeup da sauran mutane, suke bayyana cewa akwai bidiyon da su fito na sanannun mutane wanda suka yi shura a manhajar, kuma ba a yi tunanin za su yi wannan abu da wannan matashiyar ta yi. Sai dai abu mai tsoratarwa game da wannan al'amari da ake shirin fitarwa, kamar yadda Murja Ibrahim Kunya ta bayyana, shine cikin bidiyon da za a fitar har da bidiyon wata matar aure, wanda Murja ta gwammace gara a fitar da bidiyon ta da a fitar da bidiyon matar auren, kamar yadda ta bayyana. Wannan lamarin da sai da mu yi musu addu'a tare da fatan shirya, domin kuwa wata annoba ce ta bullo yanzu waɗanda mata suke bayyana tsiraicin suna wallafa a shafukan sada zumunta. Domin ko a cikin satin nan bidiyon mata guda biyu ne bulla. Na farko Babiyana, wanda ita ce kan gaba wajen tona mutane asiri domin wallafa bidiyon su idan sun yi tsiraici ko kuma wani abu ya faru. Sannan kuma sai bidiyon wannan matashiyar mai suna Hafsat Baby, wanda ita ba a san ma tana yin faɗa ko kuma rigima a manhajar TikTok ba, amma sai aka ga ɓallar bidiyon ta, lamarin da ya fi janyowa cece kuce sosai, mutane da dama suka zage ta akan sanadiyar haka. A cikin wannan bidiyon dai, idan kuka tsaya kalla daga farko har ƙarshe, za ku ji cikakken bayani daga bakin Murja Ibrahim Kunya da kuma Zu da kuma wata shahararriyar 'yar TikTok mai suna Sodilli, wanda ita Sodilli din ita ce ta doguwar hira da ita wannan matashiyar mai suna Hafsat akan ɓullar bidiyon nata, yadda ta bayyana cewa amanar ta aka ci aka fitar da bidiyon nata a shafin Snapchat. To sai ku tsaya ku gyara zama ku kalli wannan bidiyon da za mu saka muku yanzu, wanda za ta zo a gaba a ƙarshen wannan bayanin namu, yadda za ku yi cikakken bayani daga bakin Murja Ibrahim Kunya da kuma bakin Sodilli akan yadda wannan ɗan abubuwan suke ta faruwa. Amma kafin mu kai ga kallon bidiyon, muna so ku yi like ɗin bidiyon nan, sannan ku share zuwa sauran kafofin sada zumunta, musamman shafin TikTok ɗin. Sannan kuma idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, ka rubuta mana ra'ayinka a comment section. Ga bidiyon nasu nan, sai ku kalla, sannan kuma ku ji abin da yake faruwa.
Jama'a, ku gyara zamanku, lokacin tonan asiri da bankaɗe bankaɗe ya zo. Tun da na fuskanci abin ba abu ba ne na dan a gyara ko dan abu, harka ce ta rai da harka ce da ba ka kai gindinka a iba, ba ka ba da shi kyauta. Tunda na fuskanci haka, to jama'a, akwai tonan EDD. Lokaci yayi da sai dai ai kare jini biri jini, amma in ba an raina wa mutane hankali da wayo ba. Bidiyon homo maɗigo a cikin tsakiyar ƙwayyar Kano, kuma sanannu, kuma kowanne an san gidan iyayensu, kuma sannan da suka yi wannan bidiyon ba su fito sun nuna cewa sun yi degrading akan abin da suka yi ba, suna yin proud sun yi din kaza da kaza kaza da kaza. Babu shegen da a duniya ya isa ya hana ni in saka bage ko leggings, sai dai talauci shi kaɗai zai hana ni saka bage. Amma in ina da kuɗi na saka bage ko leggings na yi bura ubar da na ga dama tsan raina. Inda a ce yau ni ce bidiyon tsiraici na ya fita a cikin garin Kano, da yanzu yan Hizba suna nema na, DSS suna nema na, yan sanda suna nema na, musamman kai duka arewacin Najeriya, sojoji suna nema na, duk wani ma'aikaci mai sita da yanzu ana nema na. Kai ban raba muku ɗaya ba ka za a ce ma Abba Gida Gida ne ya karɓar min ɗaki, na je na yi tsirara bidiyo na nuna wa mutane. Ke shin za ku iya faɗa min me yasa hakan take faruwa a kaina ni kaɗai? Why only me, Murja? Amma ku duba ku ga bidiyon tsirara nika ta haihuwar uwa da na matan aureri yanda suke ta sintiri a cikin garin Kano, arewacin Najeriya, amma ko in kula. Dan Allah wa zai iya faɗa min me dalilin da yasa ni kaɗai, ni kaɗai? Kuma ni Murjanatu ke billahi lazi ba ma iya ma'aikata ba, da yanzu gaba ɗaya malaman arewa wasun su suna nan suna ta magana a kai na, Murja kaza, a tsinan a tsine wa iyayena. Kuma in Allah yadda ina tare da kariyar Annabi Muhammadu alaihi wa salat. Dai kullum ku gani ina haka. Za a ce yau ga bidiyon tsiraici na ya fita, ai billahi lazi ta za a yi ma iyaye na ne ma suna sani suka ce in je in yi wannan bidiyon na tsiraici. Sai gashi Allah da yake ga furin rahimu ne, Ubangiji Allah bai doran ba. Kuma bijahi sayyidul wara, alfarmar annabi, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, darajar na na Fadimatu Batula, bijahi sayyidul wara, alfarmar ƙaunar da muke wa Ubangiji Allah ba zai taɓa bari haka ta fara a tattare da mu ba. Kuma ni dama ba na rabawa, wannan ma shine babban illata, ni ba zan raba ba kuma zan siyar ba. Wannan shine wanda ya fahimci me nake nufi ya fahimta. Haka kawai duk na gama wannan abubuwan lokaci guda ka zo ka ce ka sai da mutuncinka. Amma yau mutane ku duba a cikin arewacin Najeriya, bidiyon luwaɗi homo kenan, bidiyon kwakule maɗigo, bidiyon kaza, bidiyoyi yayan Hausawa suna wayyo Allah, suna kaza suna kaza, amma sai ni kaɗai Murja. Allah duk wani masharranci akai na Allah zai kawo ƙarshen sa da izinin Allah.
Bari ma in fara sanar muku kafin ku ji wai ko ku ji labari.
Wallahi tallahi aikin Hisba zan shiga. Aikin Hisba zan shiga tuƙuru in dinga aikin Allah. Wallahi. Eh, ya kamata duk a tattara, dukkan mu a tattara mu a ajiye mu a koya mana karatuttuka ne, hadisi ne, ƙur'ani ne, dala'ilul khairat, duka a tattara a koya mana. Ina ba zai yiwu ba, kar ma ku ce ba ku ji labari ba, aikin Hizba zan shiga. Duk wata wacce ta san tana aikata ba sai na faɗa ba. In ta ga an mata cune ni ce nan, aikin Hizba zan shiga. Wallahi ba da wasa ba, aikin Hizba zan je in shiga. Eh, zan ci ya mai girma Daurawa, ga ni na zo na koma ga Allah saboda haka. Gaskiya ce dai sai mun faɗe ta. Ya kamata a nutsu, a daina wannan saɓin sabulun. 'Yar fara doguwa, 'yar gajeriyar fara ɗaya, da sauransu, da chocolate kala ɗin. In jiki, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Okay, na ce me in jiki, in kunne sai abu ya faru, ƙaddara ce, ƙaddara ce. Allah ya ce ki je ki aikata zunubin da zaki dawo daga baya ki ce wani ƙaddara ce. Ƙaddara shine fa a yi maka abin da baka sani ba. Wannan fa da sanin ka kai kana cikin farin ciki. Okay baby. Amma dai Allah ya isa ban yafe ba tsakanina da ku kuma. Wai dan ma rainin wayo. Ku kuka kai ta kuka baro ta fa, ku kuke kai ta kuke baro ta fa a fakaice. Da an bar shi a tun farkon a bar shi, eh, sai ta wayar aka yi aka ɗauka saba sabulu. Amma wai lillahi wa rasulihi a fakaice duk kun fito kun fayyace wa duniya, duk kun zurmuka ta a rami, wai i akwai ɗin. Akwai ɗin kuma an saba sabulun, wai kuma wai wani saba sabulu duniya ne. Lillahi wa rasuli jama'a fa ku yi min wannan jojin kes. Dan ina saba sabulu zai zama duniya. Wayyo Allah na. Ai duk da aka ce an daina TikTok a duniya ina ga hauka ne kawai ba zan yi ba. Ina ganin bura uba shafi shafi. Wai a kai ka a baro ka kan bala'i. Hey, Allah ya sa mu dace. Shafi da yaya. Yaya. Yaya, yaya to kin ji fa. Yaya kin ji saba sabulu duniya ne. Yaya lillahi wa rasuli ni ko ni ce ke yaya. Yaya aka nuno ni ina saba sabulun nan yaya, ai sai dai in fara jan carbi ina istighfari. Ni yanzu zunubin ma na ga ado ake da shi. Omo kiti alawo. Chineke me. Wallahi baiwar Allah. To ashe dai ni ma dai da idona da naki kamar ɗaya yake. Yo da na ƙare wa bidiyon kallo sai na ga kamar ba yaya bace ba. Eh to. Amma to ni ma na fara gani maybe ba daidai ba. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin masifa ce. Jama'a duk wanda ya sanni a TikTok ya san ina kunyar in fito in ce zan zagi gutsun uwar mutum da kaza kazan nan. Ina da jin kunya. Saboda rashin kunya ta har yanzu ban yi gogewar da zan zo in kuma wa kaina kyamara ina yin batsa ko ina zancen kaza kaza ɗin nan ba. Dakta, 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 wannan abin daga wurinka yake fitowa dakta. Dakta, ka ji tsoron Allah. Dakta, ka ji tsoron Allah. Na rantse da wallazi. Ke baiwar Allah ki fita daga idona, kar ki sa in miki cin mutuncin da ba a taɓa yi miki shi ba tun da uwarki ta kawo ki duniya. Saura na wayo kamar yaya. Ai ni na faɗa, na ƙara faɗa kuma na ƙara maimaitawa. Duk wani wanda yake da nawa idan ya rufa min asiri, ya Allah ka saukan mai da masifa da bala'in da ba zai iya saukewa kanshi ita ba. Duk wanda yake da nawa idan bai fito ya bayyana shi ba, Allah ka tsine mishi albarka. Ai bari ki ji in gaya miki. Ai ni ɗin nan na san me nake yi. Ni ba jaka bace ba, ni ba wawiya bace ba, na san me nake yi. Okay. Ita ma yayan in ma akwai.
Ƙaddara ce, in ma akwai kenan. Dan ni da na gani ban sani ba ko bana gani sosai ne, sai na kamar editing ne. Eh, ina ga editing ne. To wannan masifa ban san me zan ce ba, daga saba sabulu an dawo kan yaya yaya kuma lillahi.
Ko tunda abu ya riga ya fita fuska na, fuska na ya fita. Ba ni da bakin cewa komai, amma Allah shi zai saka mu kuma shi zai isar mu. Kuma duk wanda ya mun haka na bar shi da Allah. Na bar kowa ya mun haka da Allah, ba zan taɓa yafewa ba. Ni dai na san ban ba, ban kuma tura ma wani ba. Amma duk wanda ya mun shi da Allah, ba komai, rayuwa ce.